Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa a cikin darasi na gaba. Kamar yadda na faɗa muku a darasin da ya gabata cewa a wannan karon za mu yi magana akan headings. A HTML muna da headings da yawa, heading 1, 2, 3 har zuwa 6, daga 6 ya tsaya. Misali, wannan shi ne folder mu na HTML, wannan shi ne file namu na index idan ba ku manta ba a wannan da ya gabata. To idan muna so mu yi editing ɗin file fa? Idan ka zo kan file naka sai ka yi right click, in ka yi right click sai ka shiga open with, sai ka duba ga shi nan notepad, sai mu buɗe da notepad. Ga coding namu, yanzu za mu iya editing nashi. Bari in dawo da shi nan gefen, sannan bari in buɗe browser a nan gefen domin me? Domin muna kallon result ɗin abin da muke rubutawa. Idan muka ce heading, muna da heading ɗaya, biyu zuwa uku har zuwa shida yadda na faɗa. Kamar misali wannan da muka rubuta Facebook ɗin nan, mun rubuta shi ne a cikin me? Heading 1. Yanzu bari mu rubuta duka headings ɗin sai mu yi bayani a kansu yanda suke. Yanda za mu rubuta open tag namu, wannan shi ne open tag namu na me? Na heading 1, H1. Wannan H1 ɗin yana nufin heading 1, wato heading 1. Sai mu yi closing tag. Kar ku manta idan muka buɗe tag za mu rufe shi. Kamar yadda na faɗa muku, akwai tag ɗin da ba su da closing tag wanda za mu zo mu yi bayani, za mu zo mu gan su nan gaba a yadda muke tafiya. Then muna da heading 2, shi ma heading 2 H ne kawai sai 2. Then wannan shi ne muke ce masa heading 2. Haka sai mu yi closing nashi. Then muna da heading 3. Heading 3 yacce ake rubuta shi, shi ma mene ne? H3 haka ne, ga shi nan. Then na manta a nan ban sa forward slash ba. Then muna da abin da muke ce masa heading 4, H4 kenan. Then muna da me? Muna da heading 5, H5 kenan. H5, heading 5. Then muna da na ƙarshe shi ne muke da me? H6, heading 6. Sai mu zo nan kan file namu, sai mu danna file, sai mu danna me? Save. To wannan shi ne, muna da heading 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Idan muka yi refresh wannan, kun gani heading 1 ya fi kowanne girma a cikinsu, heading 2 ya fi heading 3, heading 3 ya fi 4, heading 4 ya fi 5, 5 ya fi 6. Abin da yake nufi, yana ƙara tafiya yana ƙara me? Ƙanƙanta. Na ɗaya ya fi na biyu, na biyu ya fi na uku, na uku ya fi na huɗu, na huɗu ya fi na biyar. Za mu gani mafi ƙanƙanta a cikinsu shi ne me? Na shida. Ga shi nan. Wannan su ne heading da muke da su a HTML. A cikin HTML muna da heading guda shida, waɗannan su ne heading. Ku ci gaba da bibiyarmu a wannan darasin namu, a cikin darasi namu na gaba za mu yi bayani akan wani heading ɗin. Mun gode.